Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Cikakken sunana shine Abdulhamid Aliyu Ibrahim. An haife ni a Hotoro. Tuna kusan za mu ce ya fara daga gida ne. Makarantar mahaifina ce wanda ya ƙirƙire ta tun kafin mu. Na ga kusan a yayyenmu ma waɗanda suka girmi makarantar nan, na ga bai fi ɗaya ko biyu ba. Malam Shisu shine malamina na Alƙur'ani na farko a wannan makarantar, kusan ma ni in ce wanda na tashi da shi a rayuwa gaba ɗaya. In ka cire ƙoƙarin da kuma yayyenmu wannan suke a cikin gida, wannan abu ne wanda yake daban, amma dai a makaranta kusan shi ɗin ne. Mun shiga SAS Kano Secondary kenan, a Madrasatul Ulumil Arabiyya Kano, wacce ta fi shahara da SAS. Nan shi ma muka shekara 6, muka samu abin nan takarda ta shaidar kammala karatu na secondary. Bayan nan ta tike zuwa ƙasar Sudan, wanda nan muka samu muka ci gaba da karatu a Ma'hadul Khartoumi Dauli, wacce take ƙarƙashin Jami'atul Adduwalil Arabiyya. A nan ne karatu na digiri na farko, wanda na samu wannan digiri a ƙarƙashin abin da ya shafi ta'limul lughatil arabiyya lin natiqina bi ghairiha, wato koyar da yaren Larabci ga waɗanda ba su iya yaren ba ko ga waɗanda ba yaren suke magana da shi ba, a wannan makarantar ko in ce a wannan jami'ar. Bayan nan, bayan na gama karatu a nan, na ci gaba da majistar ɗina a abin nan Jami'atul Jazira a nan dai Sudan ɗin. So ba na manta ma ina cikin karatun ne a nan a Jami'atul Jazira, na ci gaba da masters ɗina, sai kuma su ma makarantar da na gama ɗin suka bani scholarship na wani masters ɗin. So wannan in an ce na yi masters biyu, kusan shine dalilin da ya sa na yi masters biyu. Ba takhasusina ne ƙur'ani ba. Ƙur'ani dai abu ne wanda yake na ɗan musulmi, ɗan arewa, ɗan Najeriya, ɗan Kano, kusan abu ne wanda za a ce na gida ne. To shi yasa tun a gida ake ta fafutuka, kuma ko da aka je can Sudan ɗin ba a bar fafutukar neman Alƙur'ani ba. Don haka muka ci gaba da bibiyar malamai haka a halakat na ƙur'anai. Wani lokacin an yi hutu, mutum ya tafi zuwa khalawi, ma'ana makarantu kusan yadda za a ce makarantun allo irin nasu, amma na can ƙasashen, ba irin namu na nan na bara ba. So a can mutum yana zuwa duk hutu, sannan kuma in an dawo ana ci gaba da neman karatu a gurin malamai. Daga cikin malaman da muka yi karatu a gurinsu akwai Sheikh Ibrahim Sila, wanda ɗan ƙasar Mali ne, wanda gaskiya akwai abin al'ajabi da na gani a tattare da wannan bawan Allah na abin da ya shafi ilimi gaba ɗaya ma, sannan kuma da khususan ilimin Alƙur'ani mai girma. Sannan daga ciki akwai Sheikh Ibrahim Tajuddin, wanda shi ma ɗan Najeriya ne, shi ma mun yi karatu a gurinsa. Sannan akwai Sheikh Abdallah Salih, shi ma wanda shi dakta ne ma na abin nan, na ga dentistry ya karanta, amma kuma still gwani ne na Alƙur'ani, wanda a gurinsa shi ma mun yi ƙira'o'i. Zan iya tuna mun yi ƙira'ar Ibn Kathir da Ibn Amir a gurinsa, wanda shi kuma Sheikh Ibrahim Sila mun yi riwayar Qalun, Warshu, Duri duka a gurinsa. Sheikh Ibrahim Tajuddin mun karanta Khalaf da Khallad, ƙira'ar Hamza a wajensa. Surorin da suka ɗan fi bani wahala bi sifa amma shine kamar suwar irin na da suka shafi masail aqidiyya, ko mu ce na tauhidi da sauransu, ko kuma irin masail na ahkam ire-irensu. Kamar in ka ɗauki irin Suratul An'am, irin su Zumar, waɗannan surorin zaka ga suna da ɗan tirjiya, ko har a cikin An'am ne ma ko akwai izin da.
Ko gwanayenmu ma na gargajiya suna yi masa wani ɗan kirayi, ko walawan daɗi walawan wuya, walawan yaro bai san ki ba. Daga cikin surorin da nake jin daɗin su akwai irin su Suratu Al-Isra da irin su Furqan da irin su Maryam da sauransu. Nasara da muka samu albarkacin Alƙur'ani ba za su ƙididdigu ba. Bal yanzu a dunƙule zan iya cewa kusan dukkan wani abu na ci gaba ni yanzu da nake kai ko wani mataki na aikin yi da nake yi duka albarkacin Alƙur'ani ne, saboda ko ina na je neman aiki a yanzu inda nake aiki, makarantar da muke aiki da su private ce wacce ni nake jagorantar malaman ɓangaren Islamiyya da tahfiz da abin da ya shafi yaren Larabci a makarantar. Ko nan makarantar albarkacin Alƙur'ani na ne nake jagorantar wannan makarantar. Da haka ni kaina wani lokacin har in ba matsalar karatu ta tashi ba har manta nake da asali ma takhassusi na wai shine yaren Larabci ma gaba ɗaya. Saboda gaskiya al'amarin musabaka shekarun da ɗan abin nan, kamar yadda na ce tun ina gaskiya yaro ne sosai, ban kai shekara 10 ba a lokacin. Wanda abin da zan ɗan iya tunowa, farkon musabakar da na fara yi, na fara yin ta izu 2n ƙasa ne, wanda ina ga kwata-kwata wannan da yake farkon sharakawa ne, ko daga abin nan ma ban fito ba local government. So karo na gaba da na sake yi, na ga na yi izu 2, shi kuma na abin nan ne na sama. So wannan ita ce kusan na ga kafin ita na yi ta izu 10, wanda daga baya sai na sake dawowa izu 2, saboda kamar a ɗau abin haka bitartib, tun da izu 2n da aka fara yi ba a samu nasara ba, ko mu ce ba a samu lamba ba. To sai na ɗauko izu 2n sama sai na sake yin sa, wanda shine a ta local government. In zan iya tuna na yi ta ɗaya, Nasarawa dama nake abin nan wakilta a lokacin. A ta zone na yi ta uku, wanda na fita ta state na yi ta biyu, wanda wannan shine kusan na ga karo na ƙarshe kamar da yadda zan iya tunawa na yin musabaka ta. Ɓangaren ƙira'at an yi kuma har yanzu ana kan yi dukkanin wasu abubuwa da aka samu na musharaka na karatuttuka abin da ya shafi ƙira'at muna yi. Don ban mantawa, mun yi da ifradi dai kusan gaskiya gaba ɗaya ƙira'o'in nan na gama su. Kusan ijazar da yanzu zan ce ba ni da ita a cikin ashara ɗaya ce, ɗaya ce ita ma ijazar ce ba ni da ita gaskiya. Ita ce abin nan ƙira'atul Imam Al-Kisa'i shi ne. So wanda mun yi jam'in saba'a, mun yi kuma jam'in thalatha cikon uku duka wannan bayan waɗancan ifradi ifradi, so kuma waɗannan jam'in a haɗa saba'an jam'in saba'a. Sannan mun yi jam'in ƙira'atu thalath. Dai akan Ƙur'ani ne, ni ba iya ɗaliban Ƙur'ani zan ba wa shawara ba gaskiya. Ina ganin dukkanin wani ɗalibi wanda yake ainihin a mataki na ɗalibta, ko kuma mu ce dukkanin ma wani musulmi wanda yake rayuwa, ba shi da wani abu a rayuwarsa wanda ya wuce Ƙur'ani, ba shi da shi. Don haka dukanmu da musulmai da ɗalibai da kuma ɗaliban Ƙur'ani khasatan, ni nasiha da kira da zan yi mana gaba ɗaya shine ƙara yin riƙo da Alƙur'anin nan da ƙara jajircewa a kansa. Zaka ga da ɗaliban Ƙur'ani wasu sai ka ga suna gudun abin da ya shafi ilimin ƙira'at, da hujjar zaka zo suna ba da hujjar wai kamar zai rikita musu haddasu ko kaza ko kaza. To dama ita hadda sai dai in ba a yi ba.
Amma Ƙur'ani ya za a yi ya zo ya rikita Ƙur'ani? Duk dai Ƙur'anin ne. Da kuma kamar yadda malamai suke ba da shawara, ilimin ƙira'at in za a yi shi a fara da ifradi kafin jam'i, kar mutum ya fara ta sama, kamar irin su Al'imamu Jazari, shi ma in ba zan manta ba yana daga cikin waɗanda suke da wannan ainihin hangen kan cewa ɗalibin Ƙur'ani ya fara da ifradi kafin jam'i shine abin da ya fi. So kaga mutum ya yi ifradi, kowace riwaya ko ƙira'a ya yi ifradin ta, sannan kuma bayan ya san su duka, ya san hukunce hukuncen su da komai da komai, sai yanzu ya zo ya yi jam'in kaza. Da jam'i kala kala ne gashi na, ana jam'in saba, ana jam'in thalath, ana jam'in ashara, ana jam'in abin nan ashabu sila, duka jam'i gashi nan ana yin sa kala kala. Za mutum zai iya ɗauka wanda ya ga ya bi masa sauƙi, ya fara ta jam'in kaza, jam'i kaza, jam'in wane, jam'in su wane, duk sai ya haɗa, an gane ko, sai ya abin nan daga baya. So wannan dai gaskiya shine kiran da zan yi, hifzul mutun da kuma ba da himma wajen ƙoƙarin ganin an san ilimin ƙira'at. Sannan abin da ya shafi shi ma ilimin ƙira'at, lallai ya kamata ɗalibin Alƙur'ani ya kula da abubuwa kamar haka. Abu na farko, sanin yaren Larabci, saboda ilimin ƙira'at bayan mutum ya san shi ba a gama ba. Yana da kyau a ce lokacin da yadda mutum zai ji daɗin wannan abin, a ce ya san bambancin lugha, lugatul Arab, dan ma ya san cewa to shi kansa wane da ya karanta kaza, to ai lugar ƙabila kaza ya ma amfani da ita. Karatu tun da ai Alƙur'an unzila ala mai sab'ati ahruf, wannan sab'ati ahruf din kamar yadda malamai suke cewa ai wasu manyan ƙaba'il ne na Larabawa waɗanda aka saukar gwargwadon mai harshen su, wanda wannan saukar da Ƙur'anin da aka yi gwargwadon harshen su, za ka ga zai yi wuya a ce akwai wani Balarabe a cikin Laraba wanda bai iya fahimtar ɗaya daga cikin bakwan nan. To shi yasa sai aka saukar da shi, sai zanto sauƙi ne. To ya kaga in ka san lugar, za ka ga cewa to bambancin ƙira'ar wane da ta wane ko lafazin wane da na wane shine kaza. Sannan idan ka ɗauka za ka ga ita kanta shi kansa ƙira'ar, kamar idan muka ɗauki zahira ta tashili, tashilin alhamza, za mu ga cewa zahira ce madaniya, zahira ce ta ƙira'o'in birni, ko mu ce a yaren Larabcin, Larabci ne na Larabawan birni. Idan ka ɗauki kuma ta haƙiƙi na alhamza, tunda akwai ashabu ta haƙiƙ, akwai ashabu tashil su ma ko a makaranta. To zahira kuma ta haƙiƙi zahira ce ta ƙauye, Larabawan ƙauye, Larabcin ƙauye. To don haka za ka ga kenan ashe wannan abin da aka yi ba wai ya fita ne daga yaren Larabcin ba. Duka Larabawan suna amfani da kowane ɓangare da ka gani. Haka zalika in ka ɗauki zahirar imala da fatha, shi ma za ka ga haka abin yake.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رأيك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تاتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.